Me yasa ka shiga jikinta?
Ina son ta ne kawai.
Ka taɓa gani an yi soyayya da mata aure na ce maka?
A'a.
Ku nawa ne a jikinta? Ba za ka yi magana ba?
Eh.
Ku nawa ne a jikinta?
Ni kaɗai ne.
Ƙarya kake. Ka taɓa ganin aljanna? Ka gaya min gaskiya, kana so mu faɗa da kai?
A'a.
Kana so mu rigima?
A'a.
To ka gaya min tsakaninka da Allah.
Tsakanina da Allah ni kaɗai ne, kuma ina ƙoƙarin so ni ma in batta, amma san ne yake hana ni in fita daga jikinta.
An ɗauka ka a jikinta?
A'a, ba a ɗaure ni ba.
To me maka kashe jikinta?
Ɗakin ne da take ciki shine hanya ta ce na zo wucewa na ganta kawai, ni kuma nan sha'awa na shiga jikinta.
Saboda kai azzalumi ne. Ke azzalumi ne.
A'a, a'a, a'a.
Musulmi ne?
Eh.
Mun kalmar shahada.
An ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi.
Yanzu a cikin wannan kalmar da ka faɗa akwai zalunci a ciki?
Babu.
Akwai mugunta?
A'a.
Akwai auren matan mutane?
A'a.
Waye halicce ka?
Allah.
To ka sani Allah ne halicci mutane da aljanu. Allah baya son mugunta. Allah baya son zalunci. Allah ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalimuna. Allah ya ce ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci, dan haka kuma kada ku yi zalunci. Idan kana so Allah ya kai ka aljanna, ya ma rahama, ya tausaya ma, to ka daina zaluntar bayinsa.
To.
Ka ji abin da na gaya maka. Babu aure tsakanin mutum da aljanna. Idan kana neman aure, ka je ka sami yar uwarka aljana ka aure ta.
To.
Ka ji tsoron Allah ka rabu da ita.
To.
Abin da kake yi mata mugunta ne da cutarwa, kuma Allah baya so. Sai yanzu Allah ya haɗa ka da wani ya cutar da kai, akwai yanda za ka yi?
A'a.
Akwai ran da za ka mutu? In Allah kai ka wuta za ka iya guduwa?
A'a.
To kana so ya kai ka ne? To mu ma ba ma so Allah ya kai ka, shi ki sa muke ma nasiha, ka fahimta?
To.
Ka ji tsoron Allah ka ƙyale Aisha, ba ruwanka da ita. Ka yi wa Allah alƙawari cewa ka rabu da ita.
To.
Ka ce kai.
Ni.
Kaiwa.
Hakim.
Kaiwa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Aisha.
In Allah ya yarda na bar Aisha.
Ba za ka kuma rabarta ba.
Insha Allahu ba zan kuma dawowa jikinta ba.
Ko rabarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara yin ɗaya a ciki.
In na ƙara yin ɗaya daga ciki.
Fushin Allah.
Fushin Allah.
Da tsinuwarsa.
Da tsinuwarsa.
Da azabarsa.
Da azabarsa.
Tabbata a kanka.
Su tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita? Ta ina za
Ko duk inda ka ce in fita ta nan zan fita.
Ka yi mata ajiye ajiye ko ba kai mata ba? Ka yi mata ajiye ajiye ko ba kai mata ba?
Ni ban ajiye mata komai ba.
Allah yana kallon ka, Allah ka ce ka imani da shi. Ka yadda ko? Ta ina za ka fita?
Duk ta inda ka ce min in fita.
Fita ta baki. Ta baki.
Ta bakinta?
Eh.
To.
Aisha, yi magana.
Amina.
Kina jin kanki na sarawa?
A'a, ciki na ne wani iri.
Har yanzu a ƙwallon ki? Kina ganin wasu abubuwa idan ki?
In ba na gani.
Kina jin kanki yana sarawa?
Ya daina ciwo.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya.
Daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, a shirya da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayen cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri, haka mantuwa, ziraren dukiya, ana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To dai dan Allah mutum mulkus kwanan su ya kare, domin tarbiyya islamiyya sun tanadi namijin magani kafiyan dan tsille kan sihiri ko wanne iri ne ba wasa. A koma ragal rangan ɗan fayadas da aka sai a garzaya, kowa ya samu gara wasa.
Cibiyar tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.